Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Wannan malamin, wato ustazin nan da ya fito da wani sabon salo, inda a wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki ya ɗauko mace a matsayin wacce za ta dinga ja masa baƙi a yayin da yake gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata. Ya fito ya rushe malamin nan da ya fito ya yi masa nasiha akan cewa abin wannan salo da ya ɗauka ba daidai ba ne ba. Ya rushe wannan malamin tsaf tare da yi masa wankin babban bargo, inda shi wannan ustazi ya bayyana wa duniya cewa shi wannan malamin da ya fito ya masa da nasiha nan ya raina shi, ya wulaƙanta shi a game da nasihar da ya fito ya yi masa, sakamakon wasu kalamai da suka fito daga bakin shi wannan malamin da ya masa nasiha na raini da sauran abubuwa. Amma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, za mu yi ƙoƙari mu ƙara kawo ita wannan nasiha da shi wannan malami Malam Almanar ya yi masa, daga bisani mu kawo kuma maganganun da shi ustazin ya faffaɗa na raddi da wankin babban bargo da yi wa wannan malami. 'Yan uwa, sai mu alƙalanci. Shin maganganun da shi wannan malami ya yi wa shi wannan ustazu, shin da akwai raini a ciki? Akwai wani magana wanda ta shafi raini a cikin maganganunsa ko kuma babu? Shin akwai gyara a maganganun shi malamin nan ko kuma babu? Sannan tsakanin malamin da ustazu, waye yake kan gaskiya? Insha Allahu za mu kawo muku yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tana ce, "Assalamu alaikum malam, barka da azumi. Ina hukuncin wani salon tafsiri da nike gani kuma a yanzu, kaga mutum ya zauna da mace kafaɗa da kafaɗa tana ja mai baki, yana ana nuna wa duniya, kuma a social media, a Facebook, kafaɗa da kafaɗa, yanda kake zaune da malam ɗin nan ana hasko ku, ko mace ce." To akar makalla, mun fara gani wannan abun ya fara kunno kai, kuma kaman daga yan uwa Ahlus Sunna ne muke ganin abun. To alal haƙiƙa wannan abun na ga yana yaɗuwa. Da farko dai akwai ni babban malami ɗan uwa amini, na taɓa gani yayi haka, sai na jawo hankalin shi, ya ce, "Wallahi malam, ba za a sake yi ba." Kuma abun ma kawai ƴata ce ma, kuma ta daɗe da yin aure, amma na ce yana nan ai a social media kuma ana nuna shi, kuma haka ɗin zai sunnanta ma waɗansu. Sai na ga wani shi ma abu wane ne shi ma a Facebook, sai na tura masa, na ce, "Malam, ya kuma na ga mace ne kake zaune da ita ka faɗa da ka faɗa take ja maka baki? Wannan abun fakar a tsangwama wa Ahalus Sunna wata magana kuma a ce domin ku ne farko da na gani dai ni a iya gani na." Ya ce, "A'a, ya halatta, ba haramun bane, ya ce kawai, shikenan kawai." To gaskiya tsakanin da Allah, ni in naga abu na yi wa mutum nasiha. To amma alal haƙiƙa, mu ɗauka ‘yarka ce ko matarka ce take ja maka baki, kuma wanda take wa mutane maybe maza ne kake wa tafsirin, mu ɗauka mata ne. Wai gaba ɗaya babu maza matashi namiji da ya iya jan baƙin da zai maye gurbinta, ita a haƙura da ita? Ɗaya kenan. Na biyu, duk mai kallon su a social media ne ya san matanka ce ko ya san ‘yarka ce? A'a. Na uku, ka san mutum nawa ne za su yi koyi da kai? Na huɗu, wani Ƙur'ani nan ba za ka iya jan kayanka ka fassara shi ba ne? Dole in babu mai ja sai an samo mace? Zan iya karanta in ja haka yanzu in fassara. Ai ana tafsirin Alƙur'ani a watan ba na Ramadana ba, a majalisi ba tare da mai ja ba. Kuma jan ma dole ne shi ɗin ma, ƙa'ida tafsirin ba zai yi ba sai an ja. Wannan na huɗu kenan. Saboda haka ni ina ganin in ma ya kama ta ja ɗin, mu ɗauka ba mai ja kuma za a ja, wani ba za ta zauna can ɓangaren matan tana ja daga can, kyamara hai ta juya ta ɗauke ta, tunda wataƙila a social media ake so a ganta. Idan ta ja ɗin sai a juyo kai a ɗauke ka, amma a gan ku kafaɗa da kafaɗa. Ni ina ganin wannan wata bidi'a ce ake so kuma a tsokalo ta kuma daga ɗalibai Ahlus Sunna. Ni ina ganin bai dace ba, bai dace ba. Ko baka samu mai jan ba, ni ina gani ka ja baƙin ka fassara kayan ka mana. Ni ina ganin wannan abun bai dace ba, ni a gani na, domin babu wata hujja ka zauna da mace kafaɗa da kafaɗa. Ko sallah da aka wajabta ma, in za ka yi da matanka tana baya ne, ko ba mai fahimtan ka matanka ne. Ko ba kullum ba ne zaka ce, "To salamu alaikum jama'a, Wannan da kuka za ta ja mun baƙi matata ce. Kowa ne ke jin Hausa a duniya? Waɗansu da ba sa jin Hausan ba su san me ka faɗa ba, su dai sun ga ga mutum yana zaune kafaɗa da kafaɗa da mace tana ja mai baki. To sai ya zamanto zamanin ƙila wa ƙala an daso ma wani abu kuma Ahlus Sunnan ne suka tsokano. Wannan shine shawaran da nake bayar, a duba dai, a duba dai, kar a kawo ta sabuwar bidi'a. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan shine amsan da zan iya bayarwa. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum rahmatullah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, jawabin shi Malam Almanar kenan a nasihar da yi wa shi wannan ustazu sakamakon fitowa da ya mace a matsayin mai ja mata baki. An ji abubuwan da shi Almanar, Malam Almanar ya faɗa na nasiha da ganin yacce yake gani cewa fa wannan abu ba daidai ba ne ba. Amma yanzu insha Allahu za mu kawo muku bayanan ustaz, raddin da yawa shi Malam Almanar da wankin babban bargo da ya mai a matsayin cewa Malam Almanar ya raina shi, ya wulaƙanta shi da sauransu. Sannan kuma maganganun da shi wasu Malam Almanar ya yi cewa ba aya ba hadisi da sauransu, bai ba da hujja ba da sauransu. Yanzu insha Allahu ga maganganun ustaz nan, a yi sauraro da kallo lafiya.
Malam Tukur Almanar ne mai addu'a sosai saboda ya tuturo min message, mun yi magana da shi, na tambaye shi haramci, ya kasa bani dalilin haramcin da hujjan haramcin. Duk da haka dai na girmama shi a matsayin shi na malami, na zo nan gun har ne mashi addu'o'i. Amma babban abin da ya bani mamaki shine na ga bidiyon shi da aka tura mashi tambaya akan malaman da ke yin karatu tare da mata, sai ya ce akwai wani ɗan uwa malami wanda suna tare, ya kira shi ya mashi magana suna karatu da mata, amma wannan malamin ya ce insha Allahu ya fahimta, ya gane, ya daina. Sai kuma wani ko abuwa ne, ku gane irin wulaƙanci ɗin nan, a wulaƙanta ni ma sunan nawa ba za a faɗa ba, ko abuwa ne irin ban kai ba. To ni dama ban ce ina son in kai a wajen shi ba, amma ni abin da nake so ya fahimta ya gane shine na ce mai malam ne saboda girmamawa, amma ni ba malami na ba ne. Kalma ɗaya ban taɓa amfanuwa tare da shi ba a rayuwana, kuma har duniya ta naɗe insha Allah ba zan amfana da kalma ko ɗaya daga bakin shi ba. Ni ba malami na ba ne, ban da alaƙa da malantan shi. Sannan abu na biyu da ya ƙara bani haushi, wai tun da dai ina so ne a hasko matan nawa a ganta a fili, don haka sai in sa in ne karatun tana ƙasa sai a juya kyamaran ita ma sai a haska ta. To amma babban abin da ya bani dariya da shi shine a matsayin shi na malami na ɗauka zai yi raddi ne da dalili, amma sai yana yin raddi irin na mutane jahilai marasa ilimi. Wai yana cewa a gani na, a gani na, har ya gama ba da amsan tambayan da aka yi mai, abin da yake faɗe shine a gani na, a gani na, a gani na. Ya kasa kawo nasi guda ɗaya da ya haramta abin da nake yi. Mu kuma mun san ƙa'ida, wal aslu fil ashiya'i hillun wamna ibadatan illa bi idni shari'i. Duk wani abu da kake gani a cikin addini halas ne, ya halasta za ka yi abinka. Idan ibada za ka hana wannan ibada ɗin, to sai da izinin shari'a tukunnan za ka iya hana shi. Yanzu in yana son ya hana wannan abin, sai ya kawo wani nasi da ke nuna cewa abin haramun ne, amma babu nassin, babu dalilin, kawai abin da yake ta maimaitawa shine a gani na, a gani na. Ko da ya mun magana na tambaye shi, akar makallahu, ko akwai wani nassi da ya nuna wannan abin haramun ne? Bai iya bani amsa ba. Kuma duk wanda ka tambaya a duniya, wannan karatun in yi karatu tare da matata ko da 'yata, babu inda ya haramta. Ko da ko karatun nan na maza ne ake yi, ballantana karatun mata, in sa 'yana ko matana ta ja mun bakin mu yi karatun, babu wani abin da yake haramci a ciki. Amma saboda wulakanci kawai ya zo yana cewa wai wani wai tunda ina son in nuna matan nawa ne, to ga ta nan. To jiya dai na mutunta shi, tabbas na ce mashi malam na yi kaza, na yi kaza, amma na lura din shi bai san mutuncin ba, saboda alakan da ya mun ba mu'amala ne na masu mutunci.
To ‘yan uwa, alhamdulillah ‘yan uwa, an dai ji maganganun ustaz, sannan kuma da farko an ji maganganun shi malamin da ya fito ya masa nasiha, ya nuna cewa abin da yake ba daidai ba ne ba. To yanzu ‘yan uwa, a nan ku za ku yi alƙalanci, muna so mu sani da Allah mu ji ra'ayoyin mutane a comment. Shin tsakanin shi ustazin nan Da shi malamin da ya masa nasiha, Malam Tukur Almanar, shin waye yake akan gaskiya? Kuma shin maganganun da Malam Tukur Almanar ya yi na maganar na irin nasiha da yi wa shi ustaz, akwai raini da wulaƙanci a ciki ko babu? Sannan kuma da Allah 'yan uwa, ku yi ƙoƙari ku yi comment mu ji me ra'ayinku. Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.